Ai an riga an kaɗa hantar Donald Trump. In Iran ta yi niyya ko Iran ba ta niyya ba, to an gane menene gudurwan Trump. Ya yadda Iran za ta iya aikata abin da ta yi. Ai ko ba komai Iran ta yi nasara. Inda tambaye Trump aka yi, aka ce kana tunanin Iran za ta iya halaka ka kafin episode ɗin Turkiya ya faru, a yadda na san Donald Trump zai musanta ya ce Iran ɗin wace ce ita. Amma ya ce wai Isra'ila ce ta firgita shi. To abin tambaya a nan, me yasa ya firgita? Wataƙila ka san Mossad na Isra'ila, ita wannan hukumar leƙen asirin ƙasa. Ai rahoton da Mossad ta ba su waɗannan Secret Service agents masu kula da lafiyar Donald Trump waɗanda suke White House. Ai su aka ba wannan security report ɗin cewa za a iya assassinating ɗin Trump a Turkiya. To amma duk da tsaron da Amerika take da shi, amma a iya yiwuwa a ce cewa Trump ya tsorata da gaske. Amma da samun Trump kai a zaune lami lafiya ka ce ai kada ya je Turkiya, Iran za ta iya kai masa hari. Wataƙila sai ya fitar da statement a fadar White House ya ga 'yan jaridun nan na White House Press Corps cewa wance ce Iran, Iran ɗin bata isa ba. Kuma kaga wannan da yana sabunta tsabagen fushin da hukumomin Iran masu ra'ayi na juyin juya hali ko jagororin juyin juya hali, shugabannin addini, spiritual leaders na Iran, cewa har gobe ba su yafi wa Donald Trump akan kashe Ayatollah Ali Khamenei ba. In baka manta ba, shekaru kusan 30 da ta wuce, ai an samu wannan episode ɗin Salman Rushdie, ɗan ƙasar Indiya wanda ya rubuta littafin da ya lalata natijar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya masa lakabi da sunansa Satanic Verses. Da Iran ta yadda cewa ta yanke haddi akan cewa jinin shi ya halatta, sai da Rushdie ya samu shekaru fiye da 20 yana wasan ɓuya. Akwai psychological war na yaƙi na tsoratar da zuciya da ruhi da ya wuce a ce ka shekara 20 da wani abu kana ɓuya.
Kana ɓuya gaskiya.
Shi kansa wannan ba azaba ba ce ba, akwai tashin hankali. To saboda haka kuma ko gobe idan Iran za ta ga Salman Rushdie gaba da gaba, to sai ta halaka shi. Ai wannan ƙwarai da gaske, haddin da aka yanke ai ba wucewa ai ba.
Tana nan akan
Saboda haka yanzu ma ba wucewa ai ba. Kuma ka san su irin tsarin yadda suke gudanar da harkokinsu na mulki, musamman daga ɓangaren shugabannin addini. Idan Ayatollah yana kan kujerar mulki, kowane irin Ayatollah ne a lokacin, in akwai wata wasiya da ya bari, in akwai wani will da ya bari, in akwai wata doka da aka ƙirƙira wadda aka kafa ta don biyan buƙatar wasu abubuwa da suka bijiro wa Iran, ko shi da ya yi wafati, to waɗannan abubuwan da aka lazabta su, wanda aka rattaba su cewa umarni ne shugabannin addinin suka bayar, umarnin fa ba gushe ba.
Yana nan.
Umarnin yana nan. To saboda haka shi kanshi maganar Donald Trump nan ai ba sha ɗin zai yi ba da Iran ɗin za ta gan shi gaba da gaba, ko kuma wani yanayi da za a samu inda za a samu security failure, a samu wata karyewa ta tsaro, to Iran za ta iya chipping in ta amfani da wannan dama ta halaka Donald Trump.
Amma baka ganin idan aka yi la'akari da girma da buwayar shi Trump, musamman kasancewarsa da yake shugabantar ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin soja a duniya da yawan makamai, ta ya kake ganin har za a iya cin masa a irin wannan yanayi misali?
da yawan makamai,
Za a iya cin masa?
Eh, ƙwarai da gaske. To ai in ka duba yanzu ko within America ma, ai a kwanaki mun yi bayanai wanda suke kama da irin wannan. Ai kisan gilla ga shugabannin America ba wani sabon abu ba ne ba. Tunda an Duk da tsaron da suke, ai an yi wa guda huɗu.
Duk da tsaron da suke da shi.
An yi wa Lincoln, an yi wa Garfield, an yi wa Kennedy, an yi wa McKinley. To a ina ne abu kuma a lokacin da yake kamfen ɗin komawa wannan wa'adin, ai ka san an yi ƙoƙarin wannan assassination attempt ɗin. Illa iyaka ba a yi nasara ba ne. Kuma abin da ya kamata Trump ya gane da duk wanda yake ganin kamar cewa America ta yi nisan da Iran ba za ta iya haura iyakoki ba ta zo ta samu Donald Trump har gida. Idan ka duba, ai akwai mutane usul 'yan asalin Iran, haifaffun Amurka ne. American citizen ne, amma Iranians ne, wato 'yan Iran ne, amma haifaffun Amurka. To a cikinsu ɗin ma akwai waɗanda suke da tsatsauran ra'ayi irin ra'ayin waɗancan iyayen nasu Na ƙasar Iran ɗin, waɗanda suna jin ciwon kisan gillar da ake wa Ayatollah Ali Khamenei.
na ƙasar Iran.
To kaga ko su within America ɗin idan suka samu dama, ba wai sai na can Tehran sun tsallako sun kawo Donald Trump hari ba. Ba wannan ba ne possibility ɗin. Na cikin gidan waɗanda suke da the same blood, jini na irin waɗancan, to za su iya nuna fushinsu. Za su iya aiwatar da abin da waɗancan suka ba da umarni cewa sai rara gayya.
Saboda abin a tarihi na baya-bayan nan ba a sami abin da ya ɓata wa mutanen Iran, musamman shugabannin addini, spiritual leaders, fiye da kisan da aka yi wa Ayatollah Ali Khamenei. Dattijo wanda ake ganin ya yi wa ƙasarsa kishin ƙasa da kuma ƙoƙarin da ya ɗora Iran akan turba irin ta gwamnatin musulunci, wadda su suke ganin cewa ba sa compromising akan addini. Kuma duk abin da suke yaƙi da shi, su yaƙi suke akan aƙida. Kuma duk mai yaƙi akan aƙida yana da wahala ka soke shi akan aƙidarsa. Kuma duk irin waɗannan abubuwan da suka faru, na kan mamakin fahimta ta waɗansu mutane waɗanda suke janye alaƙa tsakanin addini da yaƙin da ake da Iran.
Wasu suna ganin kamar ana yi tsakanin Shi'a da Iran da America kawai.
Ba wannan ba ne ba. Ba to ai ita America da shugabannin America da shugabannin Yahuda, ba Shi'a ba ne bone of contention ɗinsu, ba Shi'a bace batun su. Su musulunci, ga duk mai kalmar la ilaha illallah to Kowace ƙungiya yake.
Ko a wace ƙungiya yake.
Ka taba ji Donald Trump ya zo yana bayanin Iran ya ce maganar Shi'a? Kuma duk wanda yake ganin cewa wai babu addini a cikin wannan yaƙin da ake, uzuri ɗaya zan masa kuma masa afuwa.
Uzurin me zaka?
Eh, to shine ya jahilci American conspiracy theory, ya jahilci kutungula irin ta Amurka, bai san tarihin ta ba, bai san siyasar su ba, bai san makarkashiyar su ba. Ka fito ka kalli abin ka ce bai da alaka da addini. Alaka da shi ko yake da alaka da addini. Dalili ko anan shine, dama abubuwa guda biyu a duniya su suka tsone wa ƙasashen yammacin duniya da Yahudawa idanu.
Dame dame.
Na farko, barazana ta mulki irin na gurguzu da aka yi a rusasshe tarayyar Soviet Union da ƙasashe na Eastern Europe da wasu ƙasashe a yankin Asia da Latin America waɗanda suke communist rule, waɗanda suke mulki irin na gurguzu. Sannan kuma da barazanar Islam. Musulunci a gurinsu babbar barazana ce. Yahudawa da kansu sun yi confession. Amerika da kansu sun yi confession. Jimmy Carter ya fitar da statement a memoir ɗinsa, abin da ake kira Labari Na. Ya ba da labarin cewa lokacin da Ayatollah Khomeini ya jagoranci juyin juya halin da ya kakabar da daula ta zalunci ta Sarki Muhammad Shah Reza Pahlavi, the last Shah of Iran, Shah na ƙarshe. Ai kaga fitowa ya ce da duniyar musulunci muke yaki. Saboda abubuwan da suka faru a Iran, ba za mu yadda mu bari gwamnatin musulunci ta wanzu ta ɗore ba bayan muna da muhimman bukatu a Middle East ɗin da muke gani Iran za ta iya zama mana kadangaren bakin tulu. Ai wannan aƙida ta su Jimmy Carter ko kuma wannan tsarin da suka bullo da shi, domin ba aƙida suke da ita ba, suna da tsari. Saboda wasu lokuta idan suna da aƙida sukan aje ta gefe su ƙulla wata hudda da ma abokin gaba da suke gaba da shi a duniya, in dai akwai biyan buƙata a cikin tafiyarsu.
Ban sani ba ko a wani lokacin zaka dan warware mana wani abu da aka daɗe ana faɗa, musamman a dandalin sada zumunta.
Wanne?
Wasu suna maka kallon kamar kana da alaka da Shi'a wai saboda irin yadda kake goyon bayan Iran.
In dai fashin baki da nake akan Iran, in dai wannan shine Shi'a, ce mun dan Shi'a. Amma dai baka yi suka ce ni ba musulmi ba ne ba. Ai magana ce saboda abubuwa ne ake zube ban ƙwaryata, kuma waɗanda suke ganin wannan abin kila suna adawa da Shi'a, mai haɗa da su? Saboda haka idan an zo batun magana analysis, ko da Donald Trump ɗin ya fito da wani abu sidikun na gaskiya a yanzu abin da nake magana, kar ka yi mamaki gobe ka ji na kafofin yaɗa labarai ina yabon Donald Trump ɗin. Ai mu irin fashin bakin da muke kallo muke akan indices na alƙalman da suke a ƙasa.
A ƙasa.
Me ya haɗa da Shi'a? Kuma duk maganar Shi'a nan da ake, ko su ƙasashe, ai Trump ɗin ma me ya haɗa da Shi'a? Ba ruwansu da wata Shi'a.
Kawai musulunci.
Musulunci. Kuma duk duniya ina faɗa, ban taɓa faɗa na yi amai na lashe ba. Babu wata ƙasa a duniyar musulunci da take kishin musulunci kamar Islamic Republic of Iran. Ina nan akan makana.
Har yanzu.
Har yanzu. Saboda to ai idan ka riga ka duba, su sun yadda cewa musulunci suke karewa. Ita kuma Amerika take yaƙar su bata taɓa ambatar wata ɗariƙa irin tasu ba. Su dai a gurin su akwai wani sanata ba Amerika da ya ce, "We are fighting Islam." Musulunci muke yaƙa. To ta ina zaka yage maganar musulunci a cikin yaƙin da Amerika da Isra'ila suke da Iran? Ba makiya musulunci ba ne. Bayahude ne fa a cikin Isra'ila. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan Yahudawan Isra'ila. Ya rubutu a jaridar Jerusalem Post wadda ake bugawa a Tel Aviv. Yake cewa mun ga ƙarshen mulkin gurguzu a rusasshen tarayyar Soviet Union da Eastern Europe. Ya ce amma yanzu babbar barazanar da take gaban mu, ya za a yi mu ga bayan addinin musulunci a duniya. Ya ce shine babban yaƙin mu. Wani Kirista ɗan uwansa, wani Bayahude ka nake so in ce ɗan uwansa, ya rubuta masa martani a the same Jerusalem Post ɗin da ya rubuta. Ya ce a'a, na iya yarda da kai idan ka ce Mun ga bayan mulkin gurguzu a rusasshen tarayyar Soviet Union da Eastern Europe. Amma ɗaya barazanar da kake claiming cewa ita muke yaƙa, mai addinin ya yi alkawari ba wani mahaluki a duniya da zai iya ganin bayan addinin shi, shine Islamic religion. To kuma tun da su Yahudawan suka ba mu concrete foundation ko kuma confirmation wanda yake undoubtful, ba yadda za ka kai shakkarsa, ya wani mutum zai zo ce maka wai yaƙin bai da alaka da addinin musulunci?
Wanda wataƙila ba Baya bibiyar harkokin sai Wataƙila ma baya bibiyar yadda al'amuran suke tafiya.
Wanda watakila ma ba na
Sai yanzu wataƙila.
Eh, sai yanzu watakila.
Da magana harkar yaƙin nan ta taso.
In dai waɗanda suke su ne a haƙƙun a Yahudanci a duniya suka fito suka gaya duniya cewa musulunci suke yaƙa, wane ne kai da za ka yage maganar musulunci a batun yaƙin da yake faruwa tsakanin Isra'ila da Iran? Sai dai idan mutum kawai Allah ya sa ya losing abin da ake kira lose sight of the fact, ka makance akan kin yarda da gaskiya. Amma ko an kiɗin abin da nake faɗa, ba wani mahaluki a doron ƙasa da zai iya bace wannan magana.
Assalamu alaikum. Kwana biyu sai gashi kun ji ni shiru, kusan ya kusa wata ko? Ba zan da iya tunawa ba. But the reality shine cewa I've been overwhelmed da harkoki da yawa, ayyuka da haka. Kuma na yi tafiye-tafiye da sauransu. Shi yasa kuka ga ban samu lokaci na zauna na yi wasu bayanai ba. To yau da zan fara, bayan na ɗan soma samun natsuwa, duk da cewa na san nan da 'yan kwanaki kaɗan ma abubuwan su daɗa yankewa. Ina so in yi mana allura a matsayinmu na 'yan ƙasa, 'yan Najeriya. Amma wannan alluran zan ɗauko abu ne wanda na lura cewa iri ɗaya ne tamkar 'yan biyu, identical twins. To su ne suke faruwa da Najeriya da America. Abubuwan nan biyu ta fannin siyasa da tattalin arziki. To sai in ne mana alluran, sai mu kuma mu ɗauka mu ga menene ya dace da mu kuma kamar a Najeriya. Zan yi amfani da America a matsayin misali. Tunda ita muke koyi da ita, ba ƙarya ba ne. Tsarin da muke yi shine ake cewa dimokuraɗiyyar da muke, ko ba haka ba? To ta America ce. To sannan magana na biyu kuma shine cewa zan raba maganganun nan gida biyu ne. Zan fara da kawo magana bayani akan matsalolin. Sannan a bidiyo na gaba sai in kawo bayanai akan yadda Amurkawa su kuma suka ɗau mataki, irin matakin da suka ɗauka. To a gaskiya ana samun wani sauyi, wani juyi na irin iskan juyi na rurawa a cikin America a halin yanzu, saboda irin waɗannan manya-manyan matsaloli da suke fuskanta. Wanda ma na saurari wani fitaccen ɗan siyasa a America ana ce masa Bernie Sanders. Wanda ya zo ya fito ya biya bayani dalla-dalla, ya raba su gida biyu. Na farko, su Amurka da dama misali sun fahimci cewa irin mutane kamar Trump misali da ke shugaban ƙasar America, wanda shi ma ɗora shi aka yi, ko kuma a ce yake wakiltan manya-manyan 'yan jari hujja azzalumai, irin an ɗora shi yana wakiltan ra'ayinsu. Suna dankwafe jama'a, su kuma suna ta arziki, suna ƙara dukiyansu na irin girma, talakawa kuma na ƙara wahala da talauci. Irin kuma shi ba sai mun shiga maganin shi ba ma dai, kowa ya riga ya san shi, wani maƙaryaci, mayaudari, wani mutum da kamar zararre ba hankali a irin wannan. Kuma gashi da kuma tsananin girman kai da nuna isa, yadda shi ko doka da oda baya bi, irin constitutional process, the procedures, the things like that, duk shi bai dame shi ba. Irin ya yi committing war crimes da dama, wanda ta wannan dalilin ne ma har yake neman cewa ya yi ƙoƙarin rusa ICC, ita International Criminal Court, don kada ta nemi wuyansa bayan ya sauka. To kun san America ita ba ta yi, is not a signatory to ICC, saboda zaluncin da irin shugabannin ke yi da sauransu.
To, shi so yake misalin ya kasance cewa yana iya yin komai ya ga dama a duniya. Irin dai duk wannan abubuwan da duk kowa ya riga ya sani ya gani saboda dalilin yaƙin nan da ake yi tsakanin Iran da ita America. Kuma a ƙarƙashin wannan yaƙin fa, ita Trump family kawai sun samu riba na kusan dalan Amurka biliyan 2, in ji shi a Bernie Sanders ɗin da ya yi bayani. Kusan biliyan 2 na dalan Amurka suka samu, wanda kaga ya shiga kusan tiriliyan ne ko a naira ko yawwa. To, kuma ga wahalhalu da suka shafi ɓangaren a zamantakewa ma, misali, da yadda ita siyasan kankin kanta da ake gudanarwa irin ta zama wani abun saye da sayarwa. Ana da wasu manyan ƙungiyoyi na manya-manya masu kuɗi, mafi yawanci kuma Yahudawa, waɗanda su ne ke sponsoring 'yan siyasan da za su saka su a majalisa, a wuri kaza, a mayor kaza, a duk inda interest ɗinsu yake, saboda kawai kare ra'ayoyinsu. Da irin janye wasu harajoji da ke ake samu masu kuɗi, da kuma irin tabbatar da cewa misali harajojin da ake tarowa daga talakawa irin ana karkatar da su zuwa wasu abubuwan daban. Irin su talakawan kawai kamar wasu bayi aka maida su, ba sa amfana. Kuma a wannan zamanin ne ma ga mafi yawa zaka ga an fi samun mafi yawan a tarihi yawan Amurkawan da ke kwana a kan titi, ba su da gidan zama. Suna zaune a kan titi irin a kwana, ko wasu tun kana zaune a mota, kana kwana a mota ma abin ya gagara ma, kila ƙarshen ta kace ka sai da motar ne ka samu na tuwo ko wani abu haka. Irin wahalan da suke yi. Sannan kuma in baka da lafiya, tsarin lafiyan ya an lalata shi ta yadda ya yi tsadan da in talauci ya same ka, ba ka da lafiya, sai dai ka mutu, ba wani yadda za ka yi, ko ka shiga neman taimako, in ka samu to, in baka samu ba kuma shi kenan. Irin suna cikin mugun tsanani ta yadda 1% na population ɗin America suke da dukiyar da 93% na ƙasan ba su da shi. Kuma a cikin 1% ne sai a samu ma mutum ɗaya wanda yake shi kaɗai yana da dukiyar da rabin duk 'yan America suke rayuwa da shi. Kuma sannan duk a hakan neman yake yana daɗa gina wannan dukiya, yana ninninka shi, ya za a yi a yi ma mutane kaza don dukiyar shi ta ƙaru, ko a yi yaƙi a wuri kaza a kashe mutane kaza saboda za su ƙera makamai su samar da kuɗaɗe kaza, ko za su samu kwangilan ƙera kaza da yin kaza da kai kaza. Duk wa'annan abubuwan duk manya-manyan 'yan kasuwan nan suke wa'annan abubuwa ɗin. Shi ko talaka ta wahala, wanda shine su ne mafi yawa. Duk wa'annan suna cikin abubuwan irin tsanani da ƙuncin rayuwa da Amurkawan suke fuskanta. Kuma za ga cewa kamar yadda na ce muku, tsarin siyasa ya zama na saye da sayarwa. Akwai irin ƙungiyoyi kamar su AIPAC misali, wanda tsab su ne irin suke yin wannan aikin siyasa ɗin. Da su suka yi predominating siyasa, su suke yin komai da ya shafi a harkan gwamnati. To ko kaga abin ya koma hannun wasu 'yan ƙalilan. To su al'umma, ko progressive ne, ko conservatives ne, ko moderates ne, ko ma me suka kira kansu, su ba a nan suka ɗoru ba. Sun ɗoru akan menene interest ɗin larger mutanensu. Shine suka riƙa neman yadda za su kawo canji. Suka riƙa neman yadda za su kawo canji a nan America ɗin. Kuma wanda wannan canji ɗin ya amfane su. Kuma gradually su wa'yancan yanzu cikinsu na kaɗawa saboda kusa ake da ainihin su rushe. Kusan babban gunkin shi Trump ɗin shine zai faɗi a lokaci nan gaba ba kaɗan ba, amma sun aikatu, ba ƙarya ba ne wannan. Inda za ka ga cewa Su progressives ɗin, 'yan Democrat ɗin, sun ƙwace mulkin mayorship a irin ƙasa wurare kamar su New York da Washington da irin su California da irin su Wisconsin, kai wurare daban-daban daban-daban, duka lissafa. Duk sun irin samu sun yi nuna grievances ɗinsu da baƙin cikinsu, duk sun nuna kukansu akan ga irin matsalan da al'umma suke fuskanta. Kawai sun zama bayin wasu manyan masu kuɗi. To kamanta su da irin rayuwan da ake ciki a Najeriya. Kai talaka, wani rayuwa kake yi? Su kuma 'yan siyasa, 'yan masu kuɗi da waye da waye, wani rayuwa suke yi? Me bambancin? In da suna kawai, sunan wancan America, wannan Najeriya. Me kake amfana da shi? Menene irin daɗin da kake ji? Me kake samu a irin yadda abubuwa suke tafiya? Me hakkinka? Ina aka baka shi? You know? To wannan na ɗan taɓo wayannan abubuwan ne a matsayin shimfiɗa. So zan zo a bidiyo na gaba sai in yi bayani akan matakan da su Amurkawan suka ɗauka. Wanda kuma wannan matakan sun nuna har ta kai ga ma akwai ran da na saurari Trump yana faɗi da bakinsa cewa fa kaza kaza wurare kaza da kaza da kaza ne suka rage, idan wayannan mutanen suka ci su fa shikenan fa sun gama da mu, mun gama kenan. Yana wannan kukan. Wanda kuma kamar yana kira ga su nasu mutanen su yi ƙoƙari su ga cewa an danne, an hana su miƙewa. Kuma ya yi ƙoƙari ya cire wasu wurare wasu, har ya yi blackmailing ɗin mutane, kamar kaga shi Zohran Mamdani wanda ya ci mayor na ya ƙwace mayorship ɗin daga hannun su Trump ɗin, a mutanen su Trump ɗin ta ƙarƙashin Democrat ɗin da ya ci zaɓen a nan New York City, birni mai suna a duniya kamar New York, ya ƙwace, ya koma yana blackmailing ɗinsa da sunan ai musulmi ne, ɗan ta'adda ne, waye waye, ra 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 ra, wanda kuma shi ɗan Amerika Amurke ne kawai, asalin shi ne ya fito daga Asia misali, amma shi ba Amurke ne. To wayannan abubuwan har da irin su akwai wata ma Ilhan Omar, ko a California take ne ko wani wani ne, ta wannan ta yar majalisa ce, ita ma haka yake zaginta, yana ce mata ‘yar ta'adda saboda kawai ita musulma ne. To wai duk a ƙoƙarin ganin ya har an ruguza wancan ɓangaren ko an cusa ma Amurkawan ƙiyayya ta yanda za su a ci gaba da danne su, irin wannan divide and rule ɗin. Amma su yanzu sun zo sun fahimta, tun da kaga yanzu akwai social media da sauransu. So duk ire-iren wannan ƙareren da ake yi yanzu, kamar mu a nan, ko wasu su zo suna muku ƙarya ko maganganun da ba haka ba, ko su ce muku su kawo maganan addini cikin siyasa, su kawo wasu abin nan, duk ba ruwan addini da ba ruwan siyasa da addini. Kawai mutum siyasar Najeriya is secular, ba ruwan shi da addini, ba ƙarya ba ne, haka yake. In ma kai kawo issue ɗin addini da wayannan abubuwa ɗin a cikin siyasa ɗin, you are liable to irin a cika tara ko a kai ka kurkuku, har ma taron ma ya kai kusan miliyan 5 or something of that nature, don ka san severity na abin yin haka ɗin. Duk akwai wayannan abubuwan fa a ƙasan. To amma saboda interest ɗin wasu, to ana funding wasu su kuma su zo su cuso wayannan abubuwa a cikin al'umma. To waɗannan abubuwan da kuke gani haka ake yin su a wurare daban-daban, har a America, kamar yadda ne muku bayani. Ko ina ne haka ne kawai yaudar ita tsarin siyasan demokuraɗiyya ne dama kawai magan issue ne na yaudara, wanda ya fi iyawa da cin amana da ƙarya. Na taɓa zuwa wani wuri aka ce min, ko tambaya ne aka yi, public abu ne dai nake macewa, sai na ce to ayoyin 'yan siyasar Najeriya guda uku ne: idan sun yi magana su yi ƙarya, idan suka yi alkawari su saba, kuma idan aka amince musu su ci amana. So wannan mu su ne ayoyin ainihin 'yan siyasan da muka sani. To su wannan ayoyin guda uku, wanda ya san hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi, to me sunansa a musulunci? To mu tsaya a nan. Bidiyo na gaba dai zan kawo muku bayanai da ke warware wayannan abubuwa ne insha Allah. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Za a ga 'yan kwanakin nan wani abu da yake faruwa tsakanin waccan ƙasar ta Amerika da Iran, kamar ma yanzu an daina yin maganar nukiliya na Iran.
Me yake faruwa kenan? Wato wani abu da Iran ta yi shi ne inda ta ɗauke hankalin gaba ɗaya Amerika da ƙasashen da suke goya mata baya na ɓoye, ba na sarari ba, irin su waccan haramtacciyar ƙasar. Wato yanzu gaba ɗaya sai Iran ta maida harkar Hormuz ita ce tafi ba ta muhimmanci, because wannan abin shi ne Amerika take ji a jikinta, abubuwa da suke faruwa a wannan guri. Amma harka ta nukiliya wacce za a ga ita kuma waccan haramtacciyar ƙasar ta fi damuwa a dawo a ci gaba da wannan maganar. Amma shi kansa shi wannan gigitaccen tsohon na Amerika ya fi damuwa da harkar Hormuz. To me ya kawo dalili? Kamar yadda jaridar The Guardian ta ƙasar Australia suka wallafa, Iran fahimta ta yi kuma ta gano wata babbar dabara, makami mai kyau da ta riƙa na cewa mashigar Hormuz ba za ta mai da ita makami a gurinta, saboda shi ne abin da zai taɓa tattalin arzikin mutane a duniya. Yadda mu ma har a nan Najeriya abin yana taɓa mu, wannan tsadar man fetur da ake yi, an alaƙanta shi da wannan matsala ta Hormuz. To uwa uba ƙasashen Turai da Amerika su suke ɗanɗana wannan wahalar da ba a iya shigewa da man fetur da gas ta wannan mashiga idan an fito daga su ƙasar Qatar, Saudi Arabia da irin su a Bahrain, Oman da sauransu. So Iran tana sane ta wannan, wannan ma wata dabara ce ta yaƙi wacce ta juya hankalinku ku bar abin da yake da mahimmanci ta koma kan wani abu wanda da gaba ɗaya ba a ɗauke shi wani abu ba. While kuma kamar yadda The Guardian ɗin ta faɗa cewa a ƙarƙashin ƙasa kuma Iran tana can tana harkarta ta waccan nukiliya ɗin. So yanzu me kenan? Ta wani abu da Bahaushe yake cewa mahauta biyu, raba hankalin ƙuda. An raba wa Amerika hankali, shi musamman Donald Trump, cewa Hormuz ko nukiliya. Za a ga lokuta da yawa yakan ce Iran ba ta isa ta mallaki nukiliya ba. Yana yi ne domin ya ringa nuna wa duniya da Amerika cewa fa yana fa sane da wannan harkar ta nukiliya ɗin. Amma a batu na gaskiya harkar Strait na mashigar Hormuz ta fi shaƙe shi a wuya, saboda ita ce kai tsaye Amerikawa suke jinta a jikinsu, because suna sayan man fetur da gas da suke yin girke-girke da kuma kayan masarufi da ake yi da harka ta noma ta taki da ake fito da shi daga waɗannan gurare. Duk ta nan mashigar Hormuz ake shigewa da shi, amma yanzu kusan abin duk ya tsaya. Na taɓa faɗa a wani bidiyo da na cewa a ɓoye shi Donald Trump ya tura wannan Munir na ƙasar Pakistan ya je Iran domin ya ba ta cewa ta saki wannan guri na Hormuz, ita ma Amerika ta fice daga gurin ta ci gaba da komai nata. Har yanzu an ce maganar da ake ta yi kenan, tunda ko a yau ɗin nan, yau ranar Alhamis, mun ga minista harkokin waje na Qatar ya tafi ita ƙasar Iran ɗin Tehran domin ya tattauna da jami'ai na ƙasar Tehran ko na ƙasar Iran akan wannan mashiga dai ta Hormuz. Kun ga kenan gaba ɗaya Iran ta ɗauke hankalin duniya daga kan nukiliyarta ta koma wani abu wanda yanzu shi ya riƙe musu wuya, domin shi ne suke jinsa. Wannan kuma abu shi yanzu haramtacciyar ƙasa take masifar jin haushi da ba a yin wannan maganar, domin ita ta fi damuwa da ita. Wannan wata dabara ce wacce Allah ya kimsa musu kuma suka yi amfani da ita take yi musu aiki.